Min qaryatin.
وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Wa ka'ayyin min qaryatin, alqaryu nawa ne, hiya ashaddu quwwatan min qaryatika, waɗanda ƙarfinsu ya fi tsanani akan mutanen alƙaryanka. Wannan shine misali na almajazu. An ce alƙarya ta yi ƙarfi, ana nufin mutanen alƙarya. Allah yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, alƙaryu nawa aka yi a baya, wato mutanen alƙaryu nawa aka yi a baya masu ƙarfi, waɗanda ƙarfinsu ya fi na mutanen alƙaryarka, allati akhrajatka, waɗanda suka fitar da kai. Kaga wannan ya nuna shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam koransa aka yi daga gari. Wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma koransa aka yi daga gari. To Allah ya ce sun kore ka, to amma me biyo baya? Ahlaknahum, mun hallaka su, fala nasir lahum, babu wani wanda ya taimake su. Wato Allah yana cewa shi kafiri da yake tattarjewa akan kafirci, wai a baya din akwai kafirai ne da suka tsira? Duk kafiran da aka yi a baya waɗanda ke da ƙarfi, Allah ya karya su. Allah ya karya su. Kaga ya nuna maka me? Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma koransa aka yi daga Makka. Amma cikin ikon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kariyar Allah, ya samu tsaro har dai ya isa Madina, ba ɗan adam da ya taɓa jikinsa, ba wanda ya taɓa lafiyarsa. Amma ba shakka koransa suka yi. Wannan tana ayan nan tana cikin dalilai waɗanda suke tabbatar da haka. To kuma abu na biyu fa, ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine annabin farko da aka kore shi daga gari ba. Ashe a kori mutum daga gari saboda addininsa ba sabon abu ba ne a duniya. Allah ya ce sau nawa, wa ka'ayyin, ya gwada maka waɗanda aka kore su a gari suna da yawa, irin su Annabi Musa alaihi salam, da waɗanda aka yi musu barazana irin su Annabi Lut, kamar yadda Annabi Ibrahim shi ma koransa aka yi, inni muhajirun ila rabbi. To duka waɗannan kaɗan ne daga cikin misalai da Allah ya bayar, saboda abin da Allah bai faɗa ba ya fi yawa. Don haka yasa ya ce wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum. Waɗanda suka fi ƙarfi, wanda Allah ya ba su ƙarfi fiye da mutanen Makka, sun kori annabi, bayan sun kore shi ba mu bar su ba, mun hallaka su. Allah ya kare mu. To nan kuma sai ya ce,
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Wato nan Allah yana ba mu misali ne daga duniya ma. Ka san akwai wanda yake ganin addini ba komai ba ne. Addini ba komai ba ne, Allah ya ce ba gaskiya ba ne. Ka kwatanta daga nan duniya. Afaman kana ala bayyinatin min rabbih, wannan mutumin yana rayuwarsa ne akan hujja ta Allah. Me Allah ya ce a yi sai ya yi. Idan Allah ya ce a bar kaza sai ya bari. Wancan kuma fa, kamar zuyina lahu su'u amalihi, an ƙawata mar mummunan aikinsa, abin da ya gani yana da kyau shi zai yi. Wattaba'u ahwa'ahum, saboda haka in ka dube su za ga kowa yana bin son ransa, abin da son ransa ya ƙawata mar shi zai aikata. Waɗannan suna zama ɗaya. Wato daga nan duniya ma ka kwatanta za ka gane. Yanzu duk inda ake ganin Turai, ake ganin yammacin duniya sun ci gaba, na'am, ka kwatanta da ƙasashen musulmi za ka gane wallahi ba ko ina ba. Ka kwatanta da rayuwar musulmai za ka gaba ɗaya ba ne. Misali, Allah ya ce a faman kana ala bayyinatin min rabbih, shi musulmi rayuwarsa abin da Allah ya ce a yi shi za a yi, idan Allah ya hana sai a bari. Don haka yasa gwamnati a ƙasar musulmai ba ta da wahala, ba ta wahala. Ƙasa in ta musulmai ne, gwamnati ba ta kashe kuɗi saboda tsaro. Me yasa?
Saboda musulmai sun yarda da Allah. Musulmi yana tsoron Allah, duk inda ya ɓuya ba zai saba ma Allah ba, saboda me? Ya san akwai ranar hisabi. To zaka ga shugabanni a wannan yankin ba su da damuwa, za su ga suna da zaman lafiya, sun ɗauka kamar ikonsu ne, ba ikonsu ba ne. Me ya dalilin da ya sa aka samu zaman lafiyan? Saboda imani da Allah. Saboda waɗanda ke wannan ƙasan za ka ga abin da Allah ya ce a yi shi za a yi, abin da Allah ya hana shi za ka ga sun bari. Allah ya ce a bi shugabanni ko da azzalumai ne, sai ga shugaba yana ta abin da ya ga dama kuma ya zauna lafiya. Wannan ƙasar musulmai kenan. Amma ka kwatanta da ƙasan kafirai, wallahi har a wannan zamani. Misali, a wannan zamani da kake gani, akwai mutumin da akwai ƙasan da za ka ga suna yawo tsirara. Kuma za ka yi mamaki, ba wai wasu ƙasashe ne nesa, manyan ƙasashen kamar su Birtaniya, wannan ‘yanci ne mutane su fito tsirara su dinga yawo tsirara. Kuma kar ka ɗauka manya ne kawai, yara ne kawai, da uba da ɗa da kaka da suriki duk suna tafiya tsirara. Mai yawa baka taɓa sani ba, amma yana fa faruwa a duniya a yau ɗin nan. To waɗannan shine Allah ya ce, dan ya ce kaman zuyyina lahu su'u amalihi, mutum ne idan aka ƙawata mar mummunan aikinsa sai ce to ina da yanci kawai, sai fito sai wattaba'u ahwa'ahum, sai zama me suke bi? Son rai, abin da ransu ya nuna shi za su bi. Saboda haka yasa ba su da zaman lafiya. Ba wai saboda ba su ci gaba ba ne, ba wannan ba ne, saboda sun bar Allah. Saboda duk wanda ya da akwai Allah to zai ji tsoron Allah a fakaice. Amma wanda bai yarda da Allah ba, abin da ya ga dama zai aikata wannan ƙasar ba zaman lafiya. Ba ka gani haka kawai wani in ya sha giya ta mara ƙarfi sai ya tafi ya ɗauko bindiga, sai ya je makarantar yara, yara ƙanana, ya buɗe wuta ya ta kashe su. Me yasa? Saboda son ransa ne, yana da ‘yanci ya yi abin da ya ga dama. Wannan sau nawa muke ji? Ka taɓa jin haka a ƙasar musulmi? Me yasa? Saboda musulmi yana da doka, yana da littafi, yana tsoron Allah, ba wai a bayyana ba, har a ɓoye. Yana tsoron Allah. Idan aka ce ya ɓuya ya yi ta'addanci, shin ya ɓuya ma Allah mahaliccinsa ne? Saboda haka duk wannan misali ba za ka gani ba a ƙasar musulmai, sai fa idan rayuwar musulman ta lalace. Amma daga duniya Allah ya ba mu misali ba daidai ba ne, kuma har yanzu muna iya ganewa. Duk inda ƙasa ta kai ga ci gaba, wallahi idan babu Allah a tare da ita ci baya ne. In dai ba su yarda da Allah ba, waɗannan ci baya ne. Allah ya ce mu kwatanta, afaman kana ala bayyinatin min rabbih, wanda yake da hujja daga wurin Allah, yake riko da hujja, shin yana zama daidai kamar zuyyina lahu su amalihi, wanda aka kawatar masa mummunan aikinsa, wattaba'u ahwa'ahum? Saboda haka duk abin da suke yi kawai son rai ne, abin da ransu ya nuna musu suna da yanci su yi. Saboda haka akwai ƙungiyar yan liwaɗi, akwai yan maɗigo, akwai wanda ya ga dama, abin da ka ga dama za ka yi. Wanda shine tsarin democracy, wanda shine kuma daga wurinsu ne. Don haka yasa kake ganin ba mu da zama lafiya, saboda tsarin an gurɓata shi da manufofi na kafirci. Amma inda za ka ɗauke yadda rayuwar musulunci ya faɗa, matuƙar mutum ya yarda akwai Allah, to rayuwarsa ba ɗaya bace da ta kafiri. Wannan aya ta ishe mu misali. To kuma kar ka ɗauka a nan duniya ne, wallahi har a lahira ba daidai ba ne. Daga nan duniyan musulmi ya sani rayuwarsa ta fi nagarta, ta fi albarka, ta fi kyau, ta fi tsari akan na kafiri tun ba a mutu ba.